أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, wannan tasha mai albarka ya tana ɗauke da sirri wanda yake sirri ne na samun karɓuwa da kuma cika ido da kwarjini. Insha Allah, in dai kana buƙatar duk inda ka shiga ka riƙa yi wa mutane kwarjini kuma ka cika musu ido, eh, a ganka dai kawai ba ƙarya, to ka riƙe wannan sirri. Insha Allahu za ka yi mana addu'a. Eh, insha Allahu, ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka, insha Allah wannan sirri lallai sirri ne wanda yana taimakawa mutum wajen warware harkokinsa, insha Allahu ta'ala. To bayan haka jama'a, in Allah ya sa wannan ne farkon zuwan ku nan wannan tasha mai albarka, yana da kyau ku danna mana subscribe domin samun sababbin sirrika da kuma manya-manyan wato fa'idoji waɗanda za a amfana. Eh, kuma muna jin daɗin kasancewarku tare da mu a koda yaushe da kuma ba da gudummawa a tare da mu. Lallai muna godiya da wannan kulawa. Allah kuma ya sada mu da alkhairansa gaba ɗaya. Wannan sirri yadda ake yin shi, kamar yadda kuka ga wannan bismillah, to bismillah ce ake karantawa. Ana samun ruwan zamzam ko kuma ma'ul wardi, ko kuma ka haɗa ma'ul wardi da ruwan zamzam ɗin gaba ɗaya. To sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta ita bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim, za a karanta ta 41. Sannan sai ka karanta wa rafa'ana laka zikrak, ita ma 41. Sai li'ilafi ƙafa bakwai. Eh, to haka ake, ana yi ne da safe da yamma. To insha Allahu in dai ka lazumci wannan aikin, to ina mai tabbata za ka ba da labari insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan aiki ne mai mahimmanci lallai ga wanda yake da buƙatar kwarjini, yauwa, kuma yake da buƙatar ya riƙa cika ido. Eh, duk inda aka ganka a riƙa ganin ka fa ba wasa ne fa. Eh, ba wasa. To insha Allahu ka riƙe wannan sirri, lallai za a ga biyan buƙata insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri sha ake. Eh, idan an samu sai a tofa a cikin wannan ruwan zamzam ko kuma ma'ul wardi ko kuma a haɗa su, yauwa, sai a tofa ko kuma a rubuta a riƙa wankewa ana sha. To insha Allahu za a ga biyan buƙata. Eh, insha Allahu ta'ala.